Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin cigaban karatun littafin mai suna Najma, mallakar Hajara El Sadiq Mrs. Hajju. Anti Nafisa ba Najma, Ummi bayan da ta iya sai haƙura suka yi, amma kullum suna zuwa gidan. Rabi suna gidan su Amira, rabi suna gidan su Najma. Tana gama musu ƙarin Abi ya shigo da gudu. Najma kamar yarinya ta ruga ta rungume shi ta ce, "Welcome my Abi." Murmushi yayi kamar zai ɗaga ta ya kasa. Aiko nan suka kwashe da dariya duka falon. Abi ma dariya ya ce, "Kin yi nauyi daughter." Cikin shagwaɓa ta ce, "Abi, ni sai ka ɗaga ni." Dariya ya ce, "Jiya ba yau ba daughter Abi, baki ga kin girma?" Hararar wasa Anti Nafisa ta yi mata ta ce, "Daga dawowar shi baki bari ya huta zaki fara ko?" Dan turo baki Najma ta yi ta ce, "To anti, na bar shi ya huta shikenan dai ko." Dariya Anti Nafisa da Amira suka yi. Bayan Anti Nafisa ta yi wa Abi sannu da zuwa, raka shi ta yi ɗakin shi tare da taimaka mishi ya yi wanka, sai sanya mata albarka yake. Nan suka fito suka yi dinner ɗinsu gabaki ɗayansu gwanin sha'awa. Sai da Najma da Amira suka ƙara yi ma Abi magana akan koyon driving ɗin nan, ya shaida musu Monday su shirya zai kai su makarantar koya. 2 weeks sun ƙware. Murna wurin Najma da Amira ba a magana. Anti Nafisa ce ta ce, "Allah Abi, kai kake ɗaure ma yaran nan gindi, duk nawa suke? 16 years, in ban da iya yi irin nasu za su fara wani driving?" Ɓata rai Najma da Amira suka yi. Najma ta ce, "Anti, kullum sai ki dinga mana kallon yara bayan mu manya ne, university fa za mu shiga." Ƙarar wasa anti ta yi ta ce, "Ina girman yake wanda har yanzu shan yatsa kike?" Dariya Najma ta yi ta ce, "Ai yanzu na daina komai Abi." Murmushi Abi ya yi mata ya ce, "Gaskiya ne daughter, yanzu kun girma kun zama manyan yara." Dariya suka yi, Najma tana jin daɗin yadda Abi ke koɗa su. Ranar Monday kamar yadda Abi ya faɗa haka ya je ya yi musu registration a makarantar koyon driving. Hankali kwance aka fara koya musu, don a ranar ma sun iya abubuwa sosai. Nigeria, Kaduna. Farin matashin saurayi ne wanda a shekaru ba zai wuce shekaru 30 ba. Kyakkyawa ne ajin farko, fari ne irin farin nan mai kyau, ga baƙin sajen shi da ya ƙara fito mashi da kyawun shi. Duk inda ƙarshen kyau yake to fa ya kai a kira shi da shi. Ga shi da murɗaɗɗen jiki, ga faffaɗan ƙirji, sanye yake cikin ƙananan kaya sun yi mugun karɓar shi. Tuƙi yake cikin nutsuwa, ya zo daidai wajen ba da hannu an tsaida shi. Waigawar da zai yi ya hango Sa'adatu na driving, ita ma an tsaida su. Gefenta ya hango Kairat. What? Kairat da Sa'adatu? Wato duk kashedin da na yi wa yarinyar can na ta rabu da waccan yar iskar bata ji ba kenan. Dan da na rai yayi mugun ɓaci, shi kaɗai ya san irin rashin mutuncin da ketawar Kairat idan suka koma gida. Mai raba shi da ita sai Allah, saboda a duniya babu abin da ya tsana sama da ya hana mutum abu sannan ya aikata. A ganin shi wannan ƙarshen raini ne. Ana ba su hannu kai tsaye gidansu da ke GRA ya nufa, daidai wani katafaren gida mai matuƙar girma da tsaruwa wanda kaf ilahirin manya-manyan gidajen area ya kere su a kyau da tsaruwa. Hon ya yi securities ɗin bakin ƙofa suka wangale mai gate, yana shiga katafaren parking space ɗin gidan ya nufa wanda tamke yake da manyan motoci na alfarma. Fitowa yake cikin takun ƙasaita, kallo ɗaya zaka mai kasan ran shi yayi ƙololuwar ɓaci. Kai tsaye part ɗin anti amarya ya nufa, yana danna bell wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce shekaru 4 ba ta fito tana kallon shi, ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa yaya." "Yauwa sannu Fina," ya faɗa yana kama hannunta suka shiga. Zaune iske anti amarya akan sofa sanye da glass medical cikin shigarta ta alfarma, kallo ɗaya zaka mata kaga cikakkiyar yar boko da gayu. Tana duba wasu takardu, jin sallamar shi ya sanya ta ɗagowa tare da faɗaɗa fara'arta ta ce, "Likita bokon Turai, har an dawo kenan?" "Wallahi ko anti, na dawo na kwaso gajiya. Allah sa akwai fruit salad," ya faɗa yana zama kan sofa. Murmushi antin amarya ta yi ta ce, "Sannu, daga gani ka kwaso gajiya, ai aikin ku ai ladar ku Allah ne kaɗai zai iya biyan ku." Sannan ta ce, "Ai fruit salad ko dan saboda kai dole na ajiye shi." Sannan ta ce, "Fina, je kiki kan dining, ga doktan da koma yayanku." "Allah sarki my aunty, shi yasa nake son ki, Allah ya bar min ki antin mu." Murmushi ta yi ta ce, "Amin son." Bayan Fina ta ɗauko mashi fruit salad ɗin cikin nutsuwa.
Ya gama sha sannan ya tashi ya ce, "Na ji an ma fara kiran magariba, bari na je na yi sallah na wuce ɓangaren Umma." Murmushi kawai ta ce, "A gaishe su." Yana fita masallacin gidan ya je, ana gama sallah ɓangaren Umma ya nufa. Dubawa yayi ko zai ga da Skyler suka fita da ita ko sun dawo, ya ga ba su dawo ba. Ya faɗa dan shi kaɗai ya san irin rashin mutuncin da zai wa Kairat, dan shi babu ruwan shi da Sa'adatu, duk iskancin da za ta yi ta yi ita kaɗai, amma ba zai yarda ya zuba ido ta lalata mai ƙanwa ba. A falo ya tarar da Umma tana kallon shi, ta kawai da kai tare da jan tsaki. Har ƙasa ya tsuguna ya ce, "Umma, ina yini?" Tsaki ta kuma ja tare da juyowa ta ce, "Da ban wani ba ka gani iyi Najib, na ce ina buƙatar gaisuwar ka ne? Wato har watan matsiyaciyar juyar mayar ta fi ni daraja da matsayi wajen ka, sai ka fara zuwa gaishe ta tukunna ni. To bana buƙatar gaisuwar taka, ka koma wajen uwar taka ka haɗa mata da tawa. Bana buƙatar gaisuwar taka, maza koma wajen uwar taka. Najib, kai ma na bar mata ta zama uwarka. Dukan ku na haƙura da ku." Faɗa kawai take, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Shi dai Najib ya yi shiru dan idan da sabo ya saba da faɗan Umma. Har ta gama faɗin ta bai ce uffan batun da ya bata haƙuri sau ɗaya, bai kuma magana. Haka ta gama ta gaji don kanta. Murmushi kawai ya ce, "Umma, zan wuce, sai da safe." Bata ko ɗaga kai ta kalle shi ba har ya wuce. Ko da ya dawo daga isha'i sai da ya hanga ko zai ga motar da Skylar suka fita da ita, amma bai ganta ba. Duka agogo ya ga har 9. Shi kaɗai ya san irin hukuncin da zai yanke wa Kairat. Washe gari ƙarfe 7 na safe ya fito cikin shigar ƙananan kaya da suka yi mugun karɓar shi. Ya yi bala'in kyau bayan ya je ya gaishe da Umma, duk da ciki ciki ta amsa. Yana shirin shiga mota ya hango Anti Amarya ta fito da alamar wajen aiki za ta je. Ƙarasawa ya har ƙasa ya gaishe ta, ta amsa cikin fara'arta. Motar ta ta shiga ta wuce, shi ma motar ya shiga. A bakin gate ya tambayi security ɗin akan sai da yaushe su Aisha suka dawo. Ɗan Bala ya ce, "Gaskiya ina ga lokacin 12 ta kusa." Bai ba shi amsa ba, ya wuce yana jinjina sakaci da Umma ta bari har 12 yara na waje ko a kanta. Katafaren clinic ne mai matuƙar tsaruwa da girma, yana ɗaya daga cikin manyan asibitocin da ake ji da su a jihar Kaduna saboda akwai ƙwararrun likitoci cikinsa. NAN Special Hospital Kaduna. Tun daga shigowar motar shi, tun kafin ya fito ake miƙa mishi gaisuwa, ɗaga masa hannu kawai yake har ya shigo ofis ɗin shi. Gaishe shi ake, zaune yake yana wani bincike a laptop. Habib ya shigo, ɗago kan shi kawai yayi ya maida ga aikin da yake. Tsaki da Jib ya ja ya ce, "Mutum sai ɗan banzan miskilanci, dariya ma mutum baya yi don mugun hali, sai jan aji kamar mace." Ko kallon shi Najib bai yi ba dan ya san da shi yake. Sai da ya ce, "Akwai wayanda za a yi wa aiki yanzu?" Sai sannan ya ɗago ya ce, "Okay, ku je ku shirya, gani nan zuwa." Najib ne ya ce, "Okay, amma abokina, kamar yau da abin da ke damun ka, me ka gani?" In ji Najib. "Kawai na ga kamar ranka a ɓace yake." "Ba komai," cewar Najib. Sannan ya tashi dan ya yi shirin shiga aikin. Ƙarfe 4 na yamma ya dawo gida, kasancewar yau ba a yi aiki da yawa ba. Yana dawowa bayan ya watsa ruwa, kai tsaye ɓangaren Umma ya nufa. Yana shiga falo ya ɗan yi murmushi ya ce, "Umma na, sannu da hutawa." Ita ma da ɗan murmushi ta yi dan ba za ta iya fushi da first born ɗin nata ba. Ta ce, "Yauwa, har an dawo, ya aikin?" "Alhamdulillah Umma." "To Allah ya tsare ya ƙara ƙarfin kai." "Amin," ya faɗa dan ya ji daɗin tsakowar tashi da wuri, duk da sun saba irin haka kuma ta sauko. Sa'adatu ke gaishe shi, ko kallon inda take bai ba, bare ta sa ran amsawa. Hakan ba ƙaramin ciwo yayi mata ba. Ta rasa me ta yi wa yaya Najib ya tsane ta haka, gashi ita kuma har kullum wutar son shi ƙara ruruwa take cikin zuciyarta. Umma ce ta ce, "Uban bakin hali, baka ji ƴar uwarka na gaida ka ba?" Shi haushi ma ya ji da Umma ta kira ta da ƴar uwar shi. Bai amsa mata ba sai cewa ina Kairat, ya faɗa yana kallon Sa'adatu, babu alamun wasa a fuskar shi. Tana ɗaki, ta faɗa dan ta ji daɗin tambayar ta ma da yayi. A zuciyarta tana tsoron ko me zai wa Kairat yake tambayar ta, dan ta san da ya tambayi mutum to fa laifi ne. Tashi yayi ya nufi bedroom ɗin su Kairat. A kwance ya same ta tana waya. Daman ya naɗe velas ɗin shi. Aiko ya zaro, ba ta yi aune ba ta fara jin saukar velas. Ihu take, bai ma san tana yi ba. Zuba mata kawai yake ta ko ina. Dan su Umma suka yo ɗakin jin ihun Kairat da suka jiyo. Salati Umma ce ta ce, "Uban me ta yi maka don ubanka zaka hau min ɗiya da duka?" Bai ma san Umma na yi ba. Laftar Kairat Kawai yake riƙe shi. Umma ta fara tana, "Kar ka kashe min ya Najib," amma bai ma saurare ta ba, dan yau sai ya koya ma Kairat hankali. Kuka Umma ta fashe da shi ta ce, "Najib, ka haɗa da ni, ni zaka daka ba ita ba." Sai da Kairat ta suma, nan Umma ta buga ƙara, nan ne Najib ya ƙyale ta sai huci yake. Bugun shi da hannu Umma ta fara ta ce, "Ka kashe ta hankalinka ya kwanta." Da gudu Sa'adatu ta je ta ɗauko ruwa ta yayyafa mata. Dandanan ta kawo ajiyar zuciya tana ɗaga ido ta fara kuka tana, "Yaye, dan Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana ɓoyewa bayan Sa'adatu. Umma ce ta ce, "Bace min daga gani ko kuma ni ma dukan nawa za ka yi da ka yi min tsaye." "Ki yi haƙuri Umma, zan fita." Sannan ya koma kallon shi gurin Kairat ya ce, "Wallahi kaɗan na miki, muddin ba za ki canza hali ba na fara zubar ki kenan kamar jaka a gidan nan." Sannan ya galla wa Sa'adatu harara ya ce, "Ke kuma wallahi daga yau na ƙara ganin kin fita ke da kai ko wani a gidan nan sai na miki abin da ya fi nata. Daga yau na raba ki da ita, babu ita babu ke, ko ɗaki na raba muku, kuma wallahi na kuma ganin wata mu'amala ta shiga tsakaninku, ni kaɗai na san irin hukuncin da zan yanke muku. Ke kuma kai bakin gate ma na samu labarin kin leƙa, kin san sauran." Salati Umma ta yi ta ce, "Shi kenan, shi ma an raba ni da shi." "To wallahi baka isa ba, baka isa ka raba ta da ƴar uwarta ba, tunda kai baka da kirki, baka da mutunci, shege mai irin halin uban shi da mugun hali, to ya tsaya iyakanka, amma baka isa ka hana sauran ƴaƴana zumunci da ƴan uwansu ba, tunda kai ba za ka yi zumunci da su ba, to fa baka isa ka hana sauran su yi da ƴan uwansu ba. Ƙaryar ka shege salamamme, wacce ƴar iskar tsinanniyar juyar mayyar ta cinye maka kurwa, kai da sallamamman ubanka, yadda ta gama da ubanka shine kai ma yanzu ta haɗa da kai." Sannan ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Amina, ki raba ni da mijina da ɗana." Jaraba kawai Umma take, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Najib ko ran shi yayi matuƙar ɓaci, yana son gyara wa ƙannen shi tarbiyya, Umma tana ɗaure musu gindi, ita kawai kishi ya rufe masa ido, komai sai ta ɗaura wa Anti Amarya, ita da ba ruwanta. Ɗin shi matuƙar ɓaci kamar zai tashi sama, ya nufi fat ɗin shi, zuciyar shi na mishi raɗaɗin sauyawar halin nan na mahaifiyar shi, kuma ya san babu mai zuga Umma irin Anti Asiya, maman Sa'adatu. Babban takaicin yadda Anti Asiya ke juya Umma, ita ce ƙanwarta amma sai abin da ta ce mata, kuma ya san ba son tsakani da Allah suke yi wa Umma ba, ta ciki na ciki, gashi Umma ta ƙi ta fahimta, zurmiya ta kawai suke yi, ta ƙi ta fahimta, hakan ya sa ya tsani Anti Asiya da ɗiyanta saboda juya mai hankalin uwa da suka yi. Nan Umma da Sa'adatu, duk da Sa'adatu ta tsorata dan ta san halin Yaya Najib, ya kama mutum jibgar shi yake yi kamar dabba, gashi ta san bai da wasa, haka yasa duk ta tsorata. Umma ce ta ce, "Kyaya shi, ban isa ya raba ki da yar uwarki ba." Sannan ta ce, "Taimaka mata ki gaggasa mata jikinta, zan je na dawo." Kuka kawai Kairat take dan ta zubgu ba ɗan kaɗan ba. Umma kofu ta ɗauki makullin mota kai tsaye gidan Asiya ta nufa. Tana kuka ta ce, "Asiya, kina gani shi ma Najib ɗin ta raba ni da shi." Nan tana kuka ta kwashe komai ta faɗa wa ƙanwar tata. "To ai laifinki ne Anti Jidda, na ce miki ga inda za mu je a fitar miki da wannan annobar, amma kin ƙi. To ai ga abin da nake faɗa miki nan. Kina ji kina gani su ma sauran Kairat da Khadija za ta mallake miki su. Gaskiya Asiya, yin da kike so ɗin ba zai yiwu ba. Ko baƙin ciki zai kashe ni ba zan saɓa wa mahalicci na ba. Ke dai kawai ki kawo wata shawara, ni wallahi Fina ma nake son karɓowa, tsoro na kawai kar Alhaji ya samu labari, dan wancan karan kin ga irin wulakancin da ya mun." Tsaki Asiya ta je a zuciyarta tana jin haushin yadda har yanzu Umma ta ki amincewa da zuwa wajen malamai. Ji take kamar ta mangare ta dan haushi saboda tana ruguza mata shiri da take. To tsaya ta ƙwace gidan, ita bata haihu ba, ke ki mata haihuwa. Nan Asiya ta yi ta zuga Umma akan ta amso Fina, shi kuwa Najib ta rabu da shi, akwai tunanin da take yi nashi mai sauƙi ne. Sai da Asiya ta zuzzuga Umma sannan Umma ta baro gidan da niyyar komai zai faru ya faru, amma sai ta amso Fina kuma ta san matakin da za ta ɗauka akan Najib. India, New Delhi, Najma ce kwanci ta ɗora kanta kan ciyan Anti Nafisa tana gyara mata gashinta, Amira kuma tana kicin tana girki dan Anti Nafisa yau ta tashi ba ta jin daɗi. Abi ne ya shigo, "Sannu da zuwa mai Abi." "Yawwa Najma Abi ɗina." Sannan Anti Nafisa ta ce, "Sannu da zuwa jiya." "Yawwa mommy Najma, ya jikin?" "Da sauƙi," ta faɗa. "Ko za mu je asibiti?" Dan murmushi ce ta ce, "A'a diya, da sauƙi fa." "To Allah ya ƙara sauƙi sweet." "Amin," in ji Anti Nafisa. Abi ne ya ce wa Najma, "Albishirin ki daughter, goro." Amira ta faɗa tana fitowa. Dariya Abi yayi.
Ya ce, "Yauwa daughter, ke zan fara wa albishir ma." Cikin shagwaɓa Najima ta ce, "Abi, ni ɗin fa?" Amira ce ta ce, "Yauwa Abi, ni za ka fara bawa." "To shikenan, bari na baku a tare," ya faɗa yana miƙa musu admission. Suna ɗagawa suka ga admission ne, ihu suka buga tare da rungume juna da daka wani uban tsalle a tare ganin sunan makarantar da Abi zai kai su. Bakin su game suka ce, "Margot University Greater Noida." Ba ƙaramin surprise ɗin su Abi yayi ba, ba su taɓa tunanin zai sama musu admission a wannan katafariyar makarantar mai mugun tsada wadda ɗiyar shugabannin ƙasashe ce. Rungume Abi suka yi tare da sambaɗa mai albarka. Duk sun ruɗe don murna. Anti Nafisa dariya kawai take musu, ta ce, "Gaskiya yau sai an haɗa walima a gidan nan." "Anti, ai dole yau a yi walima a gidan nan," in ji Najima. Ta faɗa tare da ƙara rungume Abi ta ce, "I love you so much, my Abi." "I love you more, my Abi. Allah saka ma da aljanna. Allah ƙara maka arziki." "Amin daughter," Abi ya faɗa yana shafa kanta. Ranar hakan suka yi ni cikin farin ciki dan Najima iya rayuwarta ita da Amira ba su taɓa shiga farin ciki irin na yau ba. Nigeria, Kaduna, washe gari kamar yadda Umma ta faɗa ta amso Fina, haka ta je ɓangaren Anti Amarya, ba ko sallama ta banka ƙofar ɗakin cike da masifa da bala'i ta ce, "Ina kike, 'yar gidan matsiyata? Fito." Fitowa ta yi daga bedroom ɗinta tare da yin fara'a ta ce, "Anti, lafiya?" To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najima.